Sallallahu ala nabiyil karim wa ba'd. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sunana Aisha Mustapha. Yan uwana ɗalibai, barkamu da sake kasancewa tare cikin shirin Auladin Salihun, wanda ke zuwa muku daga Madrasatu Abi Huraira Littafizul Qur'anil Karim. Yan uwana ɗalibai, in ba ku manta ba, a cikin littafin Qira'atul Arabiyya mun kwana ne a shafi na 10. Yau insha Allahu za mu tashi a shafi na 11. Na farko aka ce a darsu saminu, darasi na 8. Baƙaratun saniya, jamalun raƙumi, himarun jaki, kalbun kare, kiɗɗun mage, mi'za akuya, dikun zakara, dajajatun kaza, wazzun agwagwa. A shafi na 12 kuma aka ce a darsu tasi'u, darasi na 9. To ga wasu kalmomi. Na ɗaya shine zaka. Zaka yana nufin wancan namiji. Silka yana nufin waccan na mace. Zaka jamalun, wancan raƙumin. Tilka baƙaratun, waccan saniyan. Zaka kalbun, wancan karen. Tilka dajajatun, waccan kazan. Zaka himarun, wancan jakin. Tilka mi'iza, waccan akuyan. Zaka kiɗɗun, wancan magen. Wa zaka dikun, kuma wancan zakaran. A shafi na 13 kuma aka ce addarsul ashiru, darasi na 10. Rajulun mutum. Man haza, wane ne wannan? Haza rajulun, wannan mutum ne. Masmuhu, menene sunan shi? Ismuhu Malam Tanko, sunan shi Malam Tanko. Imra'atun mata. Man hazihi, wane ne, wace ce wannan? Hazihi imra'atun, wannan mata ce. Masmuha, menene sunanta? Ismuha Jummai, sunanta Jummai. Wahiya zaujatu Malam Tanko, ita matan Malam Tanko ce. Lahuma waladun wa bintun, suna da yaro da yarinya. To da wannan muka kawo ƙarshen shirinmu na wannan sati, sai Allah ya kai mu sati na gaba za mu ɗaura daga inda muka tsaya. Ma'assalam.